To hadisi na 644: حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عاتكة بنت زيد بن عمرو بن نفيل امرأة عمر بن الخطاب، مات عمر بن الخطاب، كانت تقبل رأس عمر بن الخطاب وهو صائم فلا ينهاها. Daga cikin matan Umar bin Khattab sun kasance, Atika nan ta kasance takan sumbaci kan Umar bin Khattab, takan sumbace shi a kai yana azumi, wala yanhaha. To kenan wancan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake yi wa matan ko? To ya halatta ma mace ita ma, ya halatta ko tana haila ba ta azumi ko tana azumi, ya halatta ta sumbaci mijinta in yana azumi ita ma. Shi ma wannan ya nuna mace in tana son mijinta ya fita da nishaɗi, irin zai ɗan fitan nan ya yi abun nan, ta ɗan sumbace shi a kai a wuri dai wanda yake mai babu jan sha'awa. Su a cikinsu Larabawa wannan ba wani abun kunya ba ne, amma nuna mahabba ne. Kana son abu ka ɗan sumbace shi. To matan Hausawa su ita mace Bahaushiya anda take tashi a koya mata, ki dake a kul kike mishi dariya, ki sake mai fuska, zai rena ki, ko ba haka ba? Saboda ka murtutus za ka ganta ba ta da dariya. Sannan wani abun mamaki, in za ka zauna da mata in dai Bahaushiya ce, ba dariya, ba fara'a, ba wannan, kullum fuska daga tana abasa wata walla. Ana cikin wani hali da abokiyarta za ta zo su shiga ɗaki, sai ka ji ana dariya, ana masha Allah ko? Ta wannan dariyar da zaki da abokiyarki, mijinki ya kamata ki da shi ku samu daɗin zama. Wannan al'ada ba mai kyau ba ce. Inbisat, mace ta sake da mijinta su yi dariya, su yi hira, ya tala'abun, shi ne mahabba. Shi wa ashiruhunna bil ma'ruf. To da wa zai je yayi? To kun ga Umar duk da tsananin shi, duk da tsananin shi, to matar shi takan sumbace shi a kai yana azumi.